Yau shine mai unguwa ya zo ya tabbatar. Wai an gani ina ta zirga-zirga a unguwa, ana ta zargi na wani ɓata gari wane ne, ana ta magana irin kar na ce to gara mai zo ya miki bayani ya san daga nan nake. Ga hajiya, ga hajiya ta.
To daman ba wani abu ba ne yasa na yi tattaki na zo har inda kike. Saboda kin san mu masu unguwanni. Abin da yake faruwa cikin unguwanninmu, idan aka yi mai kyau mu ake yabawa. Idan aka samu matsala mu ake damu, kuma laifi kanmu yake dawowa. To wannan dalilin mutanen unguwa suka fara surutu ɗan tsegon gumi cewar wannan yaro ba su gane masa ba. Ya cika zarya da kuma rawar kai a unguwa. Shi ne na ce to ya kamata in zo da ya tabbatar min ke ce, na ce to zan tabbatar ya kuke da shi.
Ba damuwa, wannan ɗan cikin gida ne. Ɗan uwana ne, ko kuma in ce maka ɗana ne, ko mutuwa ne zai iya gado na.
To akwai wani abu da yake faruwa, kin san ita rayuwa da take, za ku yi magana rimi-rimi ku da mutane, alkawari ya zauna, amma wani lokaci sai a zo da wani dalili sai a ɗaga alkawarin. To shine abin da ya fi kyautatuwa zance ya zauna daram shine rubutu, haka Annabi ya ce a riƙa yi. Ba laifi idan muka yi rubutu akan wannan magana taki?
A rubuce?
Eh.
Ba matsala, za mu iya rubutawa.
To masha Allah. Kira ki rubuta ko kuma ni?
Bari in rubuta.
To masha Allah. Daman shi kaɗai na gidan?
Na'am?
Shi kaɗai na gidan?
Eh, sai ƴata ta mace ba.
To za ta shiga ita ma.
Za ta yi shaida?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shahida? Kira Shahida?
A'a, za ta yi shaida, zan zo na je na sa hatimi na buga.
To.
Sai in kawo mata ta sa.
To ita ma ta sa hannu?
Insha Allah.
Yawwa. Yusuf. Yawwa. Magaji. Magaji na. Kaji akwai rubutu.
Haka ya?
Yayi yayi.
Makaranta ne tukuna.
Eh, wannan haka ne.
Yawwa.
Yayi. To madalla. To shawarar da zan baka guda ɗaya.
Na'am.
Kai ƙoƙari ka kai ta kotu.
Na'am.
Eh.
A kai wa kotu?
Ke. To in ya kai ki kotu, mu za mu zo da takardar sai a shaida, kotu ta shaida, ko me ya zama daidai.
To shi duk wannan ba matsala bane.
Amma gadon dai ai sai na mutu za a.
Eh, a daman wai ai saboda yanzu ita wannan rubutu a tsakanina da ke ne. Amma ya rattaba ki a kotu. Alƙali ya kira ku, kika ƙara jaddadawa. To shi kenan sai a rubuta a fayil, a yi fayilin ɗinsa a kotu. Ko wani abu ya biyo nan gaban matsala. Na gode, har da zan koma.
To mai unguwa.
To mai unguwa, a gaida gida. Sauka lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sauka lafiya.
Muna ganin abin arziki. Sannan na ga buhun shinkafa. Da suka da jaba ka ja da haka.
Kuma yanzu ma akwai katan ɗin mai, zan sa shi ya kawo ma.
Yanzu zan kawo mashi.
Da ɗan siga da kayan shayi.
Kwarai, yanzu zan kawo. Eh.
A ba komai.
Kwarai kuwa.
Ashe ai haka.
A ba komai.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin amin.
Allah.
Amin amin.
Allah ya ja da rai.
Amin ya Allah.
Allah ya sa duk wanda yake yunkurin gadon ki ma Allah ya sake yi mutu Eh, ki gaje shi.
Gaje shi. Amin ya Allah.
Eh, na gode.
To godiya nake Allah.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau yaro.
A nan ne ofis ɗin dillalai?
Eh, nan ne.
To alhamdulillah. Dama tambaya nake yi, aka kwatanto min aka ce mun in zo. Idan na zo na shigo nan cikin Gwammaja na biyo nan wajen estate ɗin nan, nan zan samu ofis ɗin naku. To ka san matambayi baya bata.
Gaskiya ne.
Da tambaya da tambaya na zo nan gurin.
Kuma Allah ya kawo ka wajen.
To alhamdulillah. A gida ne muke da shi a nan cikin Gwammaja, za mu sayar da shi.
Nan cikin Gwammaja?
Eh, a nan ne cikin Gwammaja.
To.
Yawwa, gidan wata yayata ne, Allah ya yi mata arziki, ya yi mata ɗagawa ta samu ci gaba. So shine ta bar komai a hannuna ta ce min lalle lalle in nemi dillalai. Gidan nan a siyar da shi. Ba ta buƙatar shi saboda Allah ya mata ci gaba tana Abuja. An samu tamfatsetsen gida an bata a Abuja. Me za ta yi da gida a nan? A nan. Me za ta yi da shi? Ai ta wuce nan. To shine ta bar komai a hannuna. Da takaddu da komai, ce min lalle lalle in samu dillalai a siyar da shi.
Wato
Zuciyarsa ba.
Mai ta fada, bai kamata a ce kana irin wannan halayen ba, a ce ka ɗan ɗauki agwagwarwa ne, ka ɗauki agwagwar wata ran fare ɓaci zai.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa.
Allah bai baka.
Yawa, sannan na gajiya.
Burin Sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa
Ina ƙoƙarin kulle ofis sai gashi ya zo. Ya ce min muna sayan gida. Sai na ce masa muna sayan gida. Na tambaye shi gida a ina yake, ce a Gwammaja. Ya ce komai da komai na kayan gidan nan, hatta cokali da yake gidan za a sai da shi.
Haka.
Sai na ce masa to ni ba na abu kai tsaye. Sai mun je gun mai anguwa. Domin ni gaga ban san shi ba. Sai mun je gun mai anguwa, na gaya masa halin da ake ciki, sannan abu da mai anguwa ce a yi sai a yi. Shi yasa na samu mai gidana zai tafi, ka san ba ni kaɗai bane ba.
Wannan gaskiya ne.
Da shi gashi nan.
Wannan gaskiya ne. Ka san yanayi na rayuwa, yanayin komai, a ce mutum ya fi shi kan shari'a da yanayi na tsari. Sai muga cewa ya kamata a ce gaskiya da abin da za su ya kamata a ce mu bi ɓangaren doka, mu samu wani zai shige mana gaba, kan mu je mai abu kawai kara batatan, mu je mu sai abu ƙarshe ko mu zo mu shiga ciki. Sai muga cewa ya kamata mu zo mu same ka. In muka same ka kuma yanayin hukuncin da ka yanke da kuma layin da ka ɗora mu, to shikenan sai mu bi. To ka ji abin da ya kawo mu.
Dan hajiya. Me ya faru da hajiya za ta sai da gidanta?
Alhamdulillah. A ranka ya daɗe. Hajiya ce ta bani izini da iko cewa wannan gida a siyar da shi. Ba kuma sakamakon yadda mutane suke tunani ba.
Na'am.
Ka san mutane idan mutum ya zo zai sai da kadara ko musamman gida, sai a tunanin ko kare arziki ne. Ita kwata-kwata ba wannan. Arziki ne izo mata da ci gaba da ɗaukaka ta zo mata. Alhamdulillah, dan uwanta ise mata gida a Abuja. Ya ce ta tattara ta koma ta kafata nan kuma ta komai a nan ta koma can. Cikin ikon Allah sai ta bada komai a hannuna, ta ce min yadda za a samu dillalai a siyar da gidan nan. Ita ba ta da buƙatar wani abu da za ta ɗauka a ciki in siyar da shi, komai yana hannuna.
Yanzu ita hajiya tana gida?
Hajiya ba ta gida.
Dan hajiya.
Na'am.
Menene hujjarka na cewar hajiya ta ba da dama a sai da gida?
Yawwa, takardar gida da mukullin gida da duk wani abu wanda ya tabbatar za a iya siyar da gida ta hannuna, ta danka min, yana hannuna. Ko yanzu a shirye nake a bani izini in ɗauko su in kawo su gaban kayan labai.
Ba komai. A wala da dalali.
Ranka daɗe.
Ai wannan mai sauƙi ne. Ni dai hajiya na santa. Kuma mun zauna da ita da wannan yaro dan hajiya. An yarjejeniya cewar komai nasa nata nasa ne. Kuma zai iya siyarwa.
To ranka daɗe. Ai dama abin da ya kama kenan.
Wannan ba matsala.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, in an shirya za mu iya zuwa a je a yi gama komai.
Ai mu je yanzu kawai.
Yanzu ko?
Mu je yanzu.
To.
Ni yanzu ma mu je, a shirye ake.
Barka ai sai mu leƙa.
To sai mu leƙa.
Sai mu leƙa.
To madalla.
Mu je, a shirye ake.
Kuma to shikenan.
Yawwa.
Mu bi ta nan saboda nan yan sa ido, mu bi ta nan kawai ranka ya daɗe, saboda nan mutane.
To Tana?
ido. Eh, mu bi ta nan kawai.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
To wannan magana ba mu yi ta da ka ba. Sai da muka tabbatar mun bi doron shari'a tukuna. Sannan aka sai da wannan mai wanda ya sai wannan gida. Ke da ke muka zo muka zauna nan muka yi rubutu. Ke kika rubuta da nan kika sa hannu. Na zo na sa hatimi na kawai irki ta sa hannu ta yadda ta amince. Kuma yanzu a zo mana da magana banza, mu mutanen banza ne?
To yi labai, a matsayinka na mai unguwa, ya za a sai da guri ba tare da sanin ka ba ko sa hannunka a cikin magana?
Kawai irin shashasha ne ne. Ya ana yin gabas kana yin yamma. Baka ji abin da aka ce ba? Mun yi rubutu. Kuma yaron nan har umarni ne masa ya ce kai ta kotu. Wannan ita ce takardar da muka rubutu da ita. Kuma ita ta rubuta da hannunta. Ko? Kuma rubutu ƙarya ne?
Ni ba ni na rubuta wannan rubutun ba. Ban san sanda na rubuta, tsotsayi ne da sharrin aljanu. Ni aljani ne ya rubuta.
Sai ki kai kotun aljanu. Je can ku yi shari'a, wannan magana ta wuce. Mu mutane ne, ba mu hulɗa da su.
Mai unguwa.
Na'am.
Abin da za ka yi min kenan.
To me
Kayan shayi fa na baka ran nan da buhun suga.
To.
Da su shinkafa kana ta mun godiya, yau kuma abin da za ka min kenan.
To ba almajirai aka dafa suka ce wakin ɗauka gidana na kai?
To kai da banda kai mahaukaci ne, ya za a yi sai gida ba tare da sa hannun mai gida ba ko sanin wakilan gidan?
Kai! Ni ba bakon siyan kadara bane a garin nan.
Ko a unguwar nan sai da mai unguwa ya tabbatar mun da ya sa nuna sai gida. Sannan na sai gida.
Wannan magana an kawo.
Mai unguwa shaida ta ne.
Wannan magana an kawo ƙarshe.
Na shirya take.
Gata? Wannan ita rubutunta ne.
Ne sun sa hannunta a
A to.
Ka tabbatar ba na ba ne ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake nufi?
Tabbas anti, kin yi ganganci a cikin wannan al'amari. Domin kuwa wani laifi kika aikata aka jarrabe ki da wannan musifa haka, anti?
Ba yin kaina ba ne, tsautsayi ne.
Yanzu za ta tabbatar da cewa iyaye ma suna da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Gaskiya ne, umma.
Saboda haka a lokacin tana da shi fankama take yi. Tana fankama in 'yan uwanta sun zo ba za ta ja su a jikinta ba. Tana gudun su. To yanzu wa gari ya waya?
Ni ma shaida ne. Domin kuwa ni na zo gurinta neman taimako a wurinta. Amma saboda wannan shedanin abokin nata yana tare da ita, ya hana a yi mata.
To kin ga yanzu sai ki tattara. Mu tafi can inda nake, tunda yanzu gida ya zama ba naki ba, an riga an sai da shi. Yanzu sai mu koma ƙauye.
Ƙauye, Hajiya? Wannan in kama haya a cikin gari.
Kafa ta kafa ki.
Hajjaju, kina jina? Wannan maganar duk zancen da ake yi, duk wani zance da ake, zancen da ya fi kowane zance alkhairi shine wanda aka yi wa Annabi salati a ciki.
Gaskiya ne.
Me wa Annabi salati a bar magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan take da mawaƙiya ce. Saboda yawanci ina zaune a ƙasa ina ganin tana zuwa ta gaskiya ne wallahi ni ma haka sai ka ta wuce ta ɗan ta ba sai mata magana ko a ce kariya kina ganin da ta fito kawai.
Assalamu alaikum.
Abokina, ya aka ina zaka je ne?
Ciki zan shiga.
Me za ka yi a ciki? Ana kaɗa kuma kana ma za ka shiga ciki. Me za ka yi a ciki?
A wannan waƙa na zo zan yi.
Kuma kawai waƙa za ka yi sai ka zo ka shige kai tsaye ba gan ma nan ba ka zo wata raki wata ka kaya za ka faɗa.
Ya cikin jagas. Nan Ina ne kuɗi na ne.
Waƙa me za ka yi?
Zuwa ne zan shiga waƙa. Waƙa zan shiga. Ƙarin shiga waƙa a dinga ji na nima.
Ko haka za ka faɗa amma ka zo ka shige to malam nan ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren harkar fim da kuma ɓangaren waƙa.
To na fi son fim ɗin. Na fi son fim ɗin.
Kai wani fa darakta ne.
Ai kalar jarumai.
Darakta ne wannan.
Darakta.
Darakta sosai nake gaya ma.
Ai ni ne
Darakta ne.
Darakta El Yunus.
Darakta ne.
Eh.
To yanzu ka zo yau fa in ka ba da kuɗi gobe jibi kai suna fa a gari ai yanzu kuɗi ne.
Ta dan wanda To ni wallahi tallahi gara ma in yi fim ɗin da in waƙa.
Yawwa to ko ne ba.
Nawa ne kuɗin a wannan?
To in ba shi
Ko da ai kan Allah da yanzu nan nan ɗan mintuna kaɗan zan
Zai kama
ka zauna a nan gurin.
Yanzu nan bari in je can.
Darakta ya zai. Ofis waya da kai darakta.
To kar ka damu na gode.
Darakta. Darakta.
Ya malam.
A waƙa fim. Idan ma gara fim ɗin ne wallahi gara a ganni. A ganni.
Wannan dan uwan darakta.
A bro shi haka ne.
Dan uwan darakta. Ce kana na yanzu.
Eh, darakta na.
Eh, ka zauna zan sha zan shi ma ta kama yanzu. Ruwa eh ka zauna yanzu ne ma zan dawo.
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi ta.
Ma lafiya?
A wasu ne muka magana da su zan shiga fim su darakta ne, daraktan ya tafi shi ma ɗayan na kamar ya shiga kuma ya fito shi ma ya tafi can ofis ɗin nasu suna min shirye-shiryen yadda zan yi in fara fim. Fim eh fim zan shiga.
A nan wajen namu?
Eh, a nan ai nan na zo maka magana da su a nan suka karɓi.
Wai daraktan?
Darakta ne wani ɗan Yunus haka dogo da ɗan wannan a nan da ya tsaya ɗayan yana daga nan kuma.
Malam darakta. Nan me ya faɗa?
Wajen waƙa ne studio gashi nan.
Nan studio ne.
Studio eh studio.
Can ka je ka nemi wanda ka ba kuɗin ka. Ka ban man ni ban ka ga ni ban yadda kai ba.
To ni a nan zan yi fim ba sun ce za su je su dawo ba in jira su.
Sun shigar daga ciki ne?
A nan muka gama komai da su.
Ka san kai kaga ka je ka neme su. A nan za a yi mafi ka je can ka neme su na ce malam ni ban yarda da kai ba.
Ni za ka ce baka yarda da ni ba?
Malam ka fice daga nan wajen.
Dan Allah ne ka bar ni in shiga fim.
Ban nan wajen na ce maka.
To ni na zan je na tafi ina zan gansu.
Oho can da ka je ka ba su malam ce ka ban nan. Ce da kan na sai Ko daga kan na sai maka.
Kai malam bai nema.